Ku tsaya ku ga abin da zan samu wannan bidiyon a gaba, ku gani. Ku tsaya ku gani. Wai to ba kafin ma a zo ga wannan. Wai ni mata, wai me yake damun ku? Abin nan tun ana yin na hankali nake ganin yanzu kamar ya tafi ɓangaren, kamar me zan ce muku, abu ya tafi kamar ɓangaren asiri. Anya ba asiri ake bin ku da shi ba? Anya ba asiri ake bin ku da shi ba? Har kuke irin wannan abin? Me za ku ce wa 'ya'yanku? Me za ku ce wa iyayenku? Me za ku ce wa 'yan uwanku? Me za ku ce wa mazajenku? Me za ku ce wa duniyarku? Me za ku ce wa rabbis samawati? Ni sabga in ta zo da irin wannan lamarin na tsiraici, shi kenan. Kun dai da tsiliyoyinku yadda kuka san fastar siyasa. Kun mai da nonuwa ku yadda kuka san panel ɗin wannan, ya ma suna panel ɗin sola akan su, akan gini. Me kuke nema? Me kuke nema? Ashe ba wayayyu ba ne ku, ba ku da wayo. Kun ɓata masana'antar dama, kun ɓata ta ai dama can. Ya Allah ya cika bare ya me ake cewa, ina lafiya kura bare ta yanzu. Kun ɓata masana'antar TikTok ɗin, kun ɓata yan fim, kowa yanzu ya ta shafe shi. Shawara ta ɗaya da zan baku game da wannan abin, duk wanda ya san wannan abin ya faru da shi, solution guda ɗaya ne: ka koma ga Ubangiji, ka ta istighfari, ki kulla account ɗinki, ki kulla account ɗinka har abada. Ka gama da social media in kana so kenan fa ka zauna lafiya. Idan kuma bariki kuke so, to duk wanda abin nan nasa ya faru, gaskiya ya tafi ma 12 yake ko same ku ko ina, sai mutum ya yi kudu. Kun tozarta alfaharin addinin Musulunci. Ba yadda Musulunci zai yi alfahari da ku, ba zai taɓa yi ba. Ko addu'ar ma yanzu ba za ku fito ku yi ta Allah ya sa addini, ba wani alfahari da addinin Musulunci zai yi da ku. So da kun riga kun tuntsirar da wannan ɗin naku, istighfar kawai ya rage muku, ba maganar aure ba ma. Aure babu mai auren ku. Nagari ma ga sunan kullun yawo suke. Akwai yarinya da na san tana nan da kuɗin ta take neman magani don ta samu miji ta aure, saboda su ƴan lungu ne, ba su san bariki ba. Wannan wace iriyar musiba ce?
Zagi na suke ganin kamar ban da tarbiyya, ba a gaban iyayena nake ba. Ina jin ciwo, ina jin ba daɗi. Na farko, mutum bai san ya kake ba, bai san ya rayuwarka take ba. Haka zai zo ya dinga zagin ka. Bai san a gaban iyayenka kake ba, a gaban iyayenka kake ba, ya kake rayuwarka, bai san cin ka ba, bai san shan ka ba, babu abin da ya sani naka ya zage ka. Abin yana yi min zafi. Ni dai na shiga wani hali, kuma daga ƙarshe na watsar da na gabata da wani amfani.